Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da matakin CDU kan bakin haure a nan Jamus. Ƙasashen yankin kudancin Afirka sun nuna goyon baya ga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a yaƙin da take gwabzawa da 'yan Ventura. Za a gudanar da jana'izar ban girma ta tsohon jagoran Hezbollah Hassan Nasrallah. Dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da matakin jam'iyyar CDU mai matsakaicin ra'ayin 'yan mazan jiya na amincewa da wani kudarin doka da zai tsaurara matakai na karɓar baƙi ko kuma karɓar 'yan gudun hijira a ƙasar gabanin babban zaɓen Jamus da za a gudanar a ranar 23 ga watan Fabrairu. Dubban fusatattun masu zanga-zangar a biranen Hamburg da Munich da Cologne da kuma birnin Bonn sun ce ɗan takarar shugaban gwamnatin Jamus a CDU Friedrich Merz ya karya alkawarin da aka cimma tun bayan kawo ƙarshen mulkin 'yan Nazi na ƙin amincewa ko kuma ƙawance da duk wata gwamnati mai tsatsauran ra'ayi, musamman kan kyamar baƙi irin jam'iyyar AfD. Daga can birnin Berlin kuwa, fadar gwamnatin Jamus, ɗaruruwan masu zanga-zangar sama da 20,000 sun gudanar da cincirundo a tsakiyar birnin tare da rufe dukkanin ofisoshin jam'iyyar CDU a birnin domin nuna fushinsu kan matakin ɗan takarar shugaban gwamnatin. A birnin Cologne, ɗaruruwan masu boran ne suka gudanar da atisaye a cikin ƙananan jiragen ruwa sama da 350 ɗauke da tutoci da alluna masu ɗauke da rubutun adawa da matakin ƙawancen CDU da AfD mai ra'ayin kyamar baƙi da duk wani kuduri da ya shafi wariyar launin fata a faɗin Jamus. Sojojin Isra'ila sun fitar da jadawalin mutanen da suka kashe aƙalla 50 a gabar yamma da kogin Jordan tun daga tsakiyar watan Janairu zuwa lokacin da aka cimma yarjejeniyar musayar fursunoni tsakanin Hamas da Isra'ila. Mai magana da yawun sojojin Isra'ilan ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa sun halaka 'yan ta'addan Hamas 35 tare da cafke wasu mutanen sama da 100 waɗanda suke neman ruwa a jallo, musamman a farmakin da dakarun Isra'ilan suka kai gabar yamma da kogin Jordan a ranar 21 ga watan Janairu. Kazalika, kakakin sojojin ya ce sun halaka wasu mayaƙan na Hamas masu ɗauke da makamai akalla 15 gabanin fara aiwatar da yarjejeniyar musayar fursunonin yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Hezbollah ta sanya ranar da za ta gudanar da jana'izan ban girma ta tsohon shugaban ƙungiyar Hassan Nasrallah, watanni 5 bayan da dakarun sojan Isra'ila suka halaka shi a yayin wani farmaki da suka kai kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Sojojin Isra'ila sun kashe Nasrallah a ranar 27 ga watan Satumbar shekarar wato bara kenan, inda aka binne shi a asarce a wani keɓantaccen wuri ba tare da an gudanar da babban taro ba. Mai rikon mukamin shugabancin ƙungiyar ta Hezbollah ya ce za su gayyace dukkan jagororin ƙungiyar da daukacin al'umma zuwa wajen jana'izar ban girman da za a gudanar a ranar 23 ga watan nan na Fabrairun da muke ciki. A daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin sojojin Congo da 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda a yankin Goma, ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ta SADC sun gudanar da taron gaggawa a birnin Harare na ƙasar Zimbabwe, inda suka jaddada goyon baya ga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ƙoƙarin kare muradun ƙasar ta. Shugaban ƙasar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya shaidawa mahalarta taron cewa lokaci ya yi da ya kamata shugabannin yankin su yi duk mai yiwuwa wajen kaiwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a yaƙin da take yi da mayaƙan M23 ɗauki. Ya ƙara da cewa mutanen gabashin Congo na cikin tashin hankali kasancewar sun shafa lokaci mai tsawo cikin kunci da yaƙe-yaƙe. Taron shugabannin ƙasashen kudancin Afirka na zuwa ne a daidai lokacin da wato 13 daga cikin dakarun wanzar da zaman lafiyar ƙungiyar ta SADC suka mutu a Congo, ciki har da 'yan Malawi guda uku a yayin arangama da 'yan tawayen M23. Galibin gwamnatocin ƙasashen da ke yankin, ciki har da ƙasar Afirka ta Kudu, sun yi amannar cewa Ruwanda ce ke ɗaukar nauyin mayaƙan na 'yan Ventura, zargin kuma da Kigali ke watsi da shi. To ƙarshen zagaye na farko na labaran kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron jerin shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da ra'ayin malamai da amsoshin takardunku da kuma wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW.
Ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkamu da haka. Barkamu kuma da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na ra'ayin malamai. Shiri da muke gabatar muku a kowane mako a daidai wannan lokaci daga nan sashen Hausa na gidan Radio Deutsche Welle DW. A yau dai shirin na ra'ayin malamai zai duba batun ficewar ƙasashe uku na Nijar, Mali da Burkina Faso daga wannan gungu na CEDEAO, wanda kuma daga ranar 29 ga watan Janairu fasfor ɗinsu, sabon fasfor na wannan ƙasashe na IOS zai soma aiki, wanda ake ganin cewa da dama na ganin cewa kaman wannan fita da sun kai zai iya kasancewa wani ƙalubale ga al'ummomin waɗannan ƙasashe uku waɗanda a baya sun haɗa abubuwa da dama da sauran ƙasashe 15 na wannan ƙungiya ta ECOWAS. Yayin da wasu kuma suke ganin cewa tunda batu ne na neman 'yanci, kilan idan suka samu 'yancinsu suna gudanar da komai ba tare da wani takura ba, ba tare da wani katsalandan ba, kilan lamarin zai wakana yadda ake buƙata. Amma dai kowa na tofa nashi albarkacin baki dangane da wannan ficewa da su waɗannan ƙasashe suka yi da kuma abin da zai iya kasancewa makomarsu. A nan ɗakin magana muna tare da Malam Omar Adamu, wanda yake ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar farar hula masu yaƙi da cin hanci da rashawa a jamhuriyar Nijar. Haka kuma ina tare da Malam Atto na Maiwa, wanda yake malami ne a jami'ar Tawa, wanda yake yana sharhi kan harkoki na yau da kullum har ma da na siyasa kenan da ma abin da ya shafi dokokin shari'a. Haka zalika muna tare da Sumaila Ahmadu, wanda yake ɗan siyasa ne a jamhuriyar Nijar, wanda shi ma kuma yana sharhi kan harkoki na siyasa da al'amura na yau da kullum. Akwai Dr. Gambo, wanda yake malami ne a jami'a ta Damagaram, wanda za mu tattauna tare da shi a cikin wannan shiri. Ba da ɓata lokaci ba, Omar Adamu, ku da kuke 'yan ƙungiyar farar hula kuma kuna fafutukar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, wanda kuma burinku shine na ganin cewa an yi kyakkyawan mulki tun lokacin ana ƙarƙashin mulki na siyasa, yanzu kuma ana ƙarƙashi na mulkin soja, gashi kuma waɗannan ƙasashe uku sun buga ƙofa sun fice daga wannan gamayya ta ECOWAS ko CEDEAO. Ya kuke kallon fitar tasu da kuma mecece makomarsu?
Ko gida ne an ka raba ta shiru, ka san dai ba daɗi. Don saboda ana yi kewa yanzu kamar an raba ECOWAS kashi biyu, don aka ɗauko girman ƙasashen uku sun yi girman ƙasashen nan 12 da suka yi saura. Kenan abun Matsayin faɗin ƙasa.
Sayan faɗin ƙasa.
Kenan tun daga nan an samu ragi. Bayan wannan, kasan kamar Majalisar Ɗinkin Duniya ne ko kuma wajen ƙungiyar mu ta Afirka gaba da Union African. Kasan ko ECOWAS ita da kanta kaman tana da karhi. A cikin karhin nan kuma an zo an rage. Kenan ka san akwai matsala. Kun bayan wannan, mu ma a wajen mu a lokacin nan in muna son wani abu kamar cikin ƙasashen mu, in akwai wani da yake so ya zama wani babban mutum a cikin wayannan kungiyoyi na duniya, kenan kuma har yanzu muna da kaman ƙasashe 13 ko biyu wanda za su iya mara mana a baya, wanda a yanzu zai iya zama matsala. Mun gane ko? Bayan wannan kuma wajen tattalin arzikin kasa, don saboda a da kamar yanzu ka kawo zancen passport. Lokacin nan an kawo zancen libre circulation da tayya da dawowa na mutane da kayansu da abu. To a yau ko da ƙasashen mu na IAS suka ce a su a yanzu sun bar duk 'yan ECOWAS suna iya shigowa ba tare da sun nemi visa ba. Kuma ECOWAS shekaran jiya ta hiddo takarda ta ce ita ma a yanzu kowane kasa ya ɗauki abin da bai kamata ba, kenan su yi hankali abubuwan da aka aza, dokokin da har da har yanzu suna aiki, kuma har yanzu ƙasashen na AES suna iya zuwa a cikin wayannan ƙasashe 12 ba tare da visa ba.
Kala a yi gaugawa da ga sa abin da zai kawo al'umma ce.
Wanda zai kawo ma al'umma cikas. Kenan bayan wannan, wajen tattalin kasuwanci za a iya samu matsaloli a kowane fanni.
Malam Atto na Maiwa, kaji abin da shi Malam Umar ya ce, ya kuke kallon fice wasu waɗannan ƙasashe uku wanda hotar ta riga ta tabbata, yanzu kuma sabuwar tahiya ce za su kama na ƙungiyar ta IAS? Ya kuke kallon kasance wasu waɗannan ƙasashe ba tare da sun kasance cikin wannan gungu na ECOWAS ba?
E to, wannan ƙasashe guda uku sun kafa nasu tasu ƙungiya, kuma ina kyautata zaton suna ga tattalin kafa ma'aikatocin wannan ƙungiyar domin ta kasance ƙungiya ingantatta. To yanzu dangance da zamantakewa.
Na yau da kullum, ana iya a ce akwai dokoki da dama waɗanda adda a cikin ECOWAS waɗanda ba wani tasiri ingantacce gare su ba. Kaman dokar zuwa da komowa a cikin ƙasashen ba wani ba tasiri ne ta yi, saboda in aka yi la'akari da yanda jami'an tsaro ke warta kuɗi ga 'yan ƙasashe mambobin ƙungiyar ta ECOWAS, kuma an kai la'akari da irin ƙalubalen da aka fuskanta a jamhuriyar Nijar a lokacin da ta amso kwangila daga ƙungiyar Turai ta hana bakin haure shiga Turai. To ka gani kenan in aka yi la'akari da haka nan, a nan wannan sashe ba wani ci baya ne za a cewa an fuskanta ba. Amma kaman irin ƙalubalen da za a iya tabbatar da ci baya to shine kaman dangance da dama ta shiga ƙasashe na wa'anda 'yan ECOWAS da suke so su shigo ƙasashen AES ko kuma 'yan AES da suke son su shiga ƙasashen ECOWAS. To nan ana iya fuskantar ƙalubale dangance da irin ƙa'idodin da ya kamata a kiyaye domin a samu 'yancin shiga ƙasashen. To kuma a nan ina kyautata zaton ƙasashen za su tunani ingantacce wanda za ya ba su damar su tabbatar da alaƙa ta ƙasa da ƙasa wadda za ta ba da damar a kiyaye irin illar da irin wannan yanayin za a iya kawowa ga kasuwanci da makamantansu. Kuma ina son in yi tuni da cewa akwai ƙasashe na ECOWAS da su ƙasashen AES waɗanda suke cikin ƙungiya guda wadda ake ce ma UEMOA, ita ma wadda take da nata dokoki waɗanda a halin yanzu kiyaye su ya rataya ga wuyan ƙasashen AES, ganin cewa ba su fice ma wannan ƙungiyar ba.
Haka. Mana to ana iya cewa kaman su waɗannan ƙasashe na AES da ma ita kanta na CEDEAO ɗin, tunda an ga kaman CEDEAO ɗin ita ma ta ɗan zuba ruwa kaɗan cikin zuciyarta, ba ta fuskanci abin da zafi ba. Za a iya cewa kenan ƙasashen kowanne suna taka tsantsan saboda kan al'umma ta shiga cikin wani rudani?
Ana iya a fahimci irin sanarwar da ƙasashen ECOWAS suka hiddo a kwana-kwanan nan, ana iya a yi mata wannan irin fahimta saboda ganin yadda ba su ɗauki abin da zahi ba, kuma suna yunƙuri na ganin an bar dama ta a tattauna. Shi dai darasi babba wanda ya kamata a gane shi ne daga mu duka 'yan ƙasashen AES da 'yan ƙasashen mambobin ECOWAS, adalci shine kangaren zamantakewa. A duk lokacin da adalci ya yi katutu a cikin tahiya, to duk yanda take da inganci za a iya fuskantar ɓaraka, kuma shi ne ya kasance yau tsakankanin ƙasashen ECOWAS da ƙasashen AES, kuma su shugabannin.
Idan babu adalci kenan.
E, ba ai ba adalci saboda ganin yanda ƙasashen ECOWAS suka so su cusa sama ƙasashen AES amsa ra'ayi na inganta ko sarrafa mulki a ƙasashensu. Wannan kuma abu ne wanda babban tsarin shari'a na duniya ya ba kowace ƙasa 'yancin ta sarrafa jagorancinta yadda take so ba tare da an yi mata katsalanda ba. Kenan ka gani yunƙurin katsalanda wanda CEDEAO ta yi shine ya haddasa wannan rabuwa. Kenan ka gani rashin adalci ne gani da yanda suka yi Allah wadde da irin tsarin jagoranci wanda ƙasashen ECOWAS suka tabbatar, bayan ku babban kundin tsarin rayuwa na duniya ya ba kowace ƙasa 'yancin ta shirya ta sarrafa jagorancin ta da take so.
Sumaila Amadu, ka gani dai ta riga ta tabbata cewa waɗannan ƙasashe uku na Mali, Burkina Faso da kuma Niger sun fice daga wannan gungu na CEDEAO ko kuma ECOWAS, wanda da kama ana zancen za a samu a sasanta, amma dai lalle waɗannan ƙasashe sun nuna cewa su san wannan tun da suka riga suka furta wannan magana ta tabbata, kuma gashi a hali yanzu hali ita kanta ECOWAS ɗin ta karɓi wannan huta da suka yi, kuma bisa dukkan alamu dai ita ma dai bata ɗau wani abu mataki mai zafi ba. Yaya kenan wannan fita tasu za ta kasance a nan gaba?
Wato abin da za a kalla a nan wurin, shi abin da ba a yi ba shi ake cewa kar a yi. An riga an yi an gama. Sannan dan uwana mu ya yi maganar hutan Mauritania. Eh, hutan Mauritania da tamu wadda muka yi ba guda bace ba. Mu tamu irin wannan abun ne da ake cewa abun da ya koro kusu wuta ya faɗa wuta to ya wuta zahi. Wato kahin mu huta daga cikin wannan ƙungiya sai a kalla me ta mu. Bangaren tsarin ƙungiya abin da ta mu akwai shi a cikin tsarin ƙungiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, su kansu shugabanni wannan na cikin ƙungiya ta sai da yawo wani tsammani ne suka yi.
Suke tsammanin abin zai tabbata haka, sai ya kasance ba haka ba. Na farko dai, wannan tashi da suka yi, sun ga an yi juyin mulki a Mali, an yi a Burkina Faso, an zo an yi a Niger. To su kuma yaya za a yi kawo wannan abin ya same su suma? Na farko kenan, sun tare mulkin su daga nan wurin. Matsala ta biyu da aka shiga, sai zamana ita sai da yawo nan in ana kaman gobe za ta yi taro. To abin da horon shi ta faɗi yau, sai su je su faɗe shi a cikin zauren su na wannan ƙungiya ta sai da yawo. Mu kuma kowa ya san ba mu da rigima da kowace irin ƙasa ta Afirka wadda take cikin mamba ta sai da yawo, barantana ma wadda ma bata ciki. Muna rigima ne da horon shi. Sai ya zama na da a lokaci abin da horon shi za ta faɗi, sai a faɗe shi a zauren sai da yawo. Sannan kuskure babba wanda ita sai da yawo ta yi, wato ƙungiyar sai da yawo, mafi yawa mambobin ƙasashe na cikin ƙungiyar sai da yawo, mafi yawa ƙasashen ai an taɓa an sha juyin mulki kuma suna cikin ƙungiyoyin na sai da yawo. Akwai wata ƙasa wadda aka taɓa ma abin da mu aka mun, kaga nan wuri ya kamata hankali ya aiki. Sannan akwai lokacin da aka shirya taro na wannan ƙungiya, sai ya zamana akwai ministrori na gwamnatin da aka hambare, suka tafi aka sa musu tutar ƙasanmu, suka yi zamana da sunan ƙasanmu a cikin zauren nasu na cikin ƙungiyar ta sai da yawo. Idan ka kilga bakin mutum ɗan Afirka guda 10, za ka ga bature biyar. To kaga nan wurin shi kanshi wannan abin ya kawo lalaci da kuma mancewa da tushen da ya sa aka kawo wannan ƙungiya ta sai da yawo. To duka wani abubuwa ne wanda suka zo suka tattaru har suka kawo mu yau nan wurin da su bisa tsammanin haka za ta tabbata. Kowa ya san ficewar mu daga cikin ƙungiya ta sai da yawo abu ne wanda ba daɗi ya sa muka yi ba, ba kuma a mun shirya muka yi ba, abu ne ya zame mu tilas. Ɗauki misalin wannan takunkumi da aka sa mu na ba za mu kawo kayan abinci ba, ba za mu sabke kaya ba a ruwan Benin. Duk wani mai hankali a cikin ƙasashen duniya ya san al'ummar Benin ta takura a wannan lokacin. To gaba lokacin nan mulki ne aka yi, ake jagoranci ne ake wanda an mance al'umma. Ka ɗauki lokacin da aka yanke mu wutar lantarki a cikin ƙasarmu. Wutar lantarki wa yarjejeniya ce ta ƙasa da ƙasa wadda ake biya, aka cire mu wannan wuta duka wai cikin wai a takura mun haka kurin. To wani ɗan adam aka taɓa ma haka a tarihin ita sai da yawo? Ka gani? Sannan kasumance Ingila ta huta daga cikin ƙungiyar Turai. Amma a yanzu a gobe idan ka taɓa Ingila, ka taɓa wa'annan ƙasashen. A jibi har kullum tattare suke da Ingila, suna mutuncinsu, suna tafiyar da al'amuransu kamar ma ba a yi ba.
Yanzu za mu ba Dr. Gambo ya duba mana yaya shi yake kallon ficewar su waɗannan ƙasashe uku na Nijar, Mali da Burkina Faso da suka fita daga gungu na CEDEAO ko kuma ECOWAS, da kuma mecece makomar su waɗannan ƙasashe.
To Malam Salisu, jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Burkina Faso da ta Mali sun janye ya nasu sun bar ƙungiyar ECOWAS kamar da kuka sani shekara guda da ta wuce. To ba haka aka so ba. An so a ce ana nan wuri guda, ƙungiyar ECOWAS dunƙulallen ƙungiya. To sai gashi ta aihi sabuwar ƙungiya AES wanda ta janye jikinta ba don son rai ba. Wuta ce wanda ta zamanto ta tilas. Ana iya ganin zaɓi ne, to sai mu ce a'a, ba zaɓi ba ne ba, tilasta masa aka yi. Lalle ƙungiyar ECOWAS ba ta ce ba ta kori Nijar da Burkina Faso da Mali, amma an yi abin da ake ce ma kora da hali. Take-taken ƙungiyar ECOWAS ya kawo muka kai inda aka kai, shi sa muka ce tilasta ma jamhuriyar Nijar aka yi da Burkina Faso da Mali suka fice da wannan ƙungiya. Ƙasa dai mai kishin tsaya da ƙahuwanta ba za ta yarda ta zamna a cikin ƙungiyar ECOWAS a yayin da take a yanzu ba. Za a so a ce ƙasashen nan guda uku sun kasance a cikin ECOWAS, amma bayan da take tahiya a yanzu ba. Tahiyar ta tahiya ce wanda ba ta yi tahiyar da ya kamata ƙungiya ta tahi a kanta ba.
To, madala, yanzu kuma za mu komo gare ka Malam Omar. An ji sun riga sun fita. Yaya kuke kallon makomarsu? Tunda dai yanzu al'umma ta riga ta zuba ido ta waɗannan ƙasashe uku ta ga yaya su waɗannan ƙasashe za su yi, tunda sun yi an yi alƙawla da yawa wanda ya sa al'umma take jin daɗin cewa kamar za a ga sauyi saɓanin yadda da suke rayuwa.
Kasan abubuwan da muka yi ma gudu kamar da wanga ya hodi da zu. Kasan rashin adalci da muka yi ma gudu a cikin sai da yawo. Kenan ya kamata shugabanninmu su yi la'akari da wannan abubuwan.
Na IS.
Su da suna IS, don saboda in aka zo na harko, in ana son a gyara ƙasashen ga namu uku na IS, kenan abin da ya kamata su yi shine na harko su yi adalci. In suka yi adalci, bayan an yi adalci kenan ana iya kewa 'yan kasa za su iya gani abubuwan da suke hodi kuma suna aikatawa. Ba a zo a hodi ko a rubuta a takarda ba amma ba aiki da shi.
Ko kuma abin da aka rubuta daban a cikin dokoki da abin da ake aikatawa daban. Wannan zai iya kawo cikas a wajen tafiyar da aikin. Bayan wannan kuma ya kamata a ke ƙasashen nan.